Abun da zai gyara Najeriya abu ɗaya ne rak. Waton kamar in ce yau na zo mana da magani guda ɗaya da zai gyara Najeriya, ƙasar mu ta gadon gado. Wasu mutane sun tambayi wani cikin magabata, suna fama da fari, suna fama da rashin 'ya'ya, suna fama da talauci, suna fama da rashin tsaro, suna fama da fitintunu, suna fama da kangara. Sai ya ce duka maganinku guda ɗaya ne kuma yana cikin Alƙur'ani. Subhanahu wa ta'ala ya ce faƙultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku nemi gafaran Ubangijinku, Ubangiji mai yawan gafara ne. Idan kuna cewa astaghfirullah, yursilis sama'a alaikum midrara. Sai aka kira as-sama ana nufin ruwan sama. Kuma Allah bai ce yunzilis sama ba, bai ce yunazzilis sama ba. Wannan shine ake ce ma al-irdaf a ilmul balaga. Yursilis samaa alaikum midrara. Allah zai sauko muku da ruwa mai yawa, mai amfani, ba mai rusa gidaje ba, ba mai ambaliya ba, ba mai ɓata amfanin gona ba. Wa yumdidukum bi amwalin, kuma Allah sai ya ba ku dukiya. Wa banina, Allah ya ba ku ƴaƴan da za ku iya, bayan ya ba ku dukiya ya ba ku ƴaƴan da za ku riƙe iya, watan za ku iya riƙe wa'annan ƴaƴa. Wa yaj'al lakum jannatin, Allah ya ba ku gonakai ta ko ina, ayi noman rani, ayi noman damuna, a samu amfani. Wa yaj'al lakum anhara, Allah ya sanya muku koguna da koramai dan ku ji daɗin rayuwa. Wannan ne yasa shekaran da aka samu wahalan abinci, aka samu tsadar rayuwa, aka shiga tasku a zamanin Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu, Abdullahi ɗan Umar ya ce abin da babana ya yi shine daga sallan isha ya ɗaga hannu a masallaci yana cewa astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah ila tulu'il fajr, har alfijir ya keto. Kuma da wannan Allah ya tausaya wa mutane, yaye musu. Allah mun tuba ka yafe mana, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.